Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwana musulmi, barka da wannan lokaci. Ina so zan ɗan mana wani faɗakarwa da kuma jan hankali game da wannan abin da nake ganin ya faru a ƙasar Misira, kuma hukumomi da malaman addini suka yi ta tofa albarkacin bakin su a kai. So zan so a ce na ɗan mana jawabi saboda in makamantan irin wannan ya faru, ba fata ake ba, mu san ya hukuncin sa yake cikin addinin musulunci. So a nan wajen nake so in ja hankalinmu game da ita wannan mata da kuke gani, wato ta yi wani abu ne wanda ya tada hankalin mutanen Misrawa, wanda ya kamata a ce mun ɗauki darasi kan abubuwa biyu. Ita wannan matan ta kashe 'ya'yan kishiyanta wajen guda shida, tare da mijinta shine na bakwai ɗin. Ya aka ta kashe su? Ta zuba guba ne a cikin abinci, ta kashe mijinta suka ci, wato mijin nata da 'ya'yan kishiyanta guda shida suka ci wannan abinci, daga ƙarshe suka ci gagarinku. Nan kotu aka zo da ita domin a zartar mata da hukunci game da aikin da ta yi. Kun kuka ganta kuma tana riƙe da nata, ta kiyaye ta tallabe shi, tana son sa, tana ƙaunar shi. 'Ya'yan kishiyanta kuma ta zuba musu guba ta kashe su. Allah wadan hali irin na ɗan adam malam. Shi yasa za mu ga cikin Qur'ani Allah subhanahu wata'ala yana sifanta ɗan adam da wasu irin halayya guda biyu. Yace innahu kana zaluman jahula, ɗan adam mai yawan zalunci ne kuma ɗan adam mai yawan jahilci ne. To ba za ka san irin wannan jahilcin da zaluncin da Allah yake magana akai ba sai irin wannan abin ta faru. To sai ka gane cewa wai a ina hankalin ɗan adam yake zai iya zartar da irin wannan. Wai an ce abin da ya ɗauke ta, an ce kishi ne irin na mata, wanda ake cewa kishi kumallon mata. Na san mata suna bibiyan program namu ne ko da yaushe a YouTube. Ya kamata ku dinga ɗaukan darasi. Shi kishi an sani mace za ta yi kishi, amma kishi yana da limit. In ya wuce limit nashi yakan zama hauka. Daga lokacin da mace ta tsananta abu, duk abin da ya tsananta to yakan fita daga tsarin sa, sannan kuma yakan zama matsala. Ki duba ai kyau abu ne mai kyau, abu ne da ake so kyau, amma in kyan mace yayi yawa matsala ne. Duk abin da ka san ana son shi a duniya in yayi yawa to yakan fita daga lissafi. So haka shi ma kishi ya kamata ku ringa lissafin cewa idan kishi na yawa to yana iya kai ni wani matakin da ba bai kamata ya kai ba. So amma wannan kishi dama ɗabi'a ce ta mata, jarabawa ce da Allah ya jarabci mace da shi. So amma ya zamana cewa kina lissafa shi da hankalinki. Kuma kishi mafi tsanani shine kishin da zai haura kan mata ya koma ya hau kan kishiya, wato ya hau kan ƴaƴan kishiyoyi. Ma'ana kina kishi da ƴaƴan ma ba ma mata ba. Akwai kishiyoyin da suna da lissafi, suna da kuma limit game da kishin da suke yi. To za ki ga cewa ba sa ki za ta ma iya dafa wa 'ya'yan kishiyanta abinci, ta yi musu abin alkhairi, amma kuma tana kishi da uwarsu, amma bai shafi 'ya'yan ba. To wannan kishi shine kishi da ilimi. Amma mafi yawan kishin da mata ke yi kishi ne na jahilci da hauka, har ya kai matakin da za a ce shi ma mai gidan bai tsira ba. Allah ya kyauta. Abu na farko da nake so mu tattauna a nan shine menene hukuncin ita wannan mata a musulunci? Menene hukuncinta? Shin tunda ta kashe mijinta, bari mu fara da kadiyyar mijin, dama su 'ya'yan kishiyoyin nata hukuncin su daban. Kashe mijinta da ta yi, duk macen da ta kashe mijinta ana iya zartar mata da hukuncin kisa ko ba za a zartar ba? Idan namiji ya kashe matarsa za a kashe shi ko ba za? Tunda Allah ya ce wa nafsu bin nafsi, duk wanda ya kashe rai a kashe shi. To amma ka sani fa magana ce Allah ya, amma akwai tafsili a cikin ta. Wan nafsu bin nafs, ha wannan nafsu bin nafs, saboda musulunci ya kiyaye alfarman rai, har ran yaron da yake cikin cikin mahaifiyarsa, idan kai sanadiyyar mutuwarsa sai ka biya diya. Inda akwai hadisi da ya zo daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da wasu wata mata yar kabila Huzai suka yi faɗa da wata mata da take da ciki, ta jefi matar, sai wannan jifan ya sanadiyyar mutuwan ɗan matan a cikin. Annabi ya hukunci cewa sai ta biya diyyan wannan jaririn da ke cikin mahaifa. Kaga ba a haife shi ba, amma sai da annabi ya hukunta diyya a kansa. So amma a nan kun ga, to ina ga kuma wanda ya fito duniya ko na makamancin wannan. So akwai sabanin malamai game da hukuncin mace ma, idan namiji ya kashe mace za a kashe shi ko ba za a kashe shi ba. Akwai wanda suke ganin ba za a kashe shi ba sai dai ya biya diyya, saboda suna ganin ba a kashe mace Ba a kashe namiji saboda ya kashe mace. Saboda ai darajar ba ɗaya bace. Ɗaya kenan. Abu na biyu, idan mace ta kashe mijinta, kamar yadda zo cikin Almughni ta Ibn Qudama, an tattauna mas'alar sosai, amma na son taƙaice jawabin akai. Idan namiji ya kashe matarsa alhali suna da ɗa, idan akwai ɗa tsakaninsu, to ba za a kashe wannan mijin ba saboda ya kashe matar shi. Hukuncin kisa ba zai hau kan shi ba, sai dai wani hukunci na daban. Haka nan idan mata ta kashe mijinta, idan akwai ɗa tsakaninsu, shi ma hukuncin kisa ba zai hau kanta ba saboda wannan alfarman ɗan. Dama wanda yake da ahaliya haƙƙin wannan ran ai ɗan ne. To kuma akwai ɗa tsakaninsu. Sannan kuma wannan ɗa da yake da haƙƙin jinin babansa da mahaifiyar ta kashe babansa, to ai shi kuma ɗan ba za da ba, abin da yake hukunci shine ba a kashe uba saboda salwantar da ran ɗansa. Inda uba zai kashe ɗansa, ba za a kashe baban ba, sai dai wani hukunci na daban. To kun ga wannan yana da kyau ku fahimci, mu fahimci wannan da kyau. Da haka idan mahaifi ya kashe babansa, ba za a kashe baban ba. Kamar yadda ya zo cikin hadisi cewa ba a kashe baba dan ya kashe ɗansa. Akwai hadisi da ya zo daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da wani ya zo ya wato ainihin kawo korafin babansa cewa ya kwashe masa dukiya. Sai manzo Allah ya ce babanka yana da haƙƙin ya kwashe maka dukiya domin kai da kaya mallakan wuya ne. To da wannan suka gina hukuncin cewa to in ma baban ya kashe ɗansa, to sai dai ya laifi, amma babu hukuncin kisa a kansa, su ba a kashe saboda baban shi ya sanadiyan zuwan ɗan duniya, ba zai yi kuma ɗan ya zama sanadiyan komawan baban ba. Wannan shine hukuncin da malamai suka fitar. Amma da za a yi rashin sa'a, misali ita ta kashe mijinta alhali babu ɗa tsakaninsu, to hukuncin kisa na iya hawa kanta saboda babu ɗan da zai zama ya raba tsakani kenan. Wannan shi ne abin da malamai suka yi magana a kai. To da haka wannan mata, hukunci na ɓangaren abin da ya shafi miji, to kun ji yadda yake. To sai kuma hukunci akan abin da ya shafi wa yayan kishiyarta, tunda wannan ba yayanta ba ne. To kaga a nan kuma su ita kishiyar da ƴan uwan wanda suke wato abin da ya shafi shi wannan ƴaƴan kishiya, su za su nemi haƙƙinsu akan wa? Akan wannan mata da ta kashe wa yara har guda shida. Yara shida fa jama'a. Ai akwai hauka, akwai mentality. Ku kalle ta, saboda laifin yayi yawa, dole zuciyar ta ya ƙiƙashe, haƙƙoƙin suna da yawa, rai bakwai mana. To wannan shine abin da nake so in fitar mana a cikin wannan. Abu na gaban da nake so in ƙara ja mana hankali shine kishin nan da mata ke yi a aksari bai zuwa da alkhairi. Shi namiji, inda a ce mata sun fahimci waye namiji, to ba za su dinga tsananin kishi a kansu, saboda Allah ya riga ya tsara rayuwarsa da shi ma kanshi bai da control akan kansa akan mace. Shine Allah ya halicci namiji tunda kaje ake kaje Allah ya ce namiji dole zai yana da damar ya mata huɗu. Allah ya san waye namiji ne. Fanki ma tsaba lakum min nisa'i masna wa thulatha wa ruba. Ku auri mata wanda suka muku daɗi a ranku, huɗu huɗu, biyu, uku, huɗu. Allah ya ce ku aura. Ya san waye namiji, ya halatta mishi mata huɗu. Saboda me? System ɗin jikin namiji ba zai ɗauki ba, aksari mafi yawanci a system ɗin halittar namiji, kamar yadda kuke cewa wai ciwon ƴa mace na ƴa mace ne ko, to haka ciwon ɗa namiji na ɗa namiji ne. Ke tunda ba namiji ba ne, ba za ki san me namiji yake ji ba a san da yake mu'amala da ke ke kadai. Dole yana buƙatan at-tadawur saboda tsarin halittar shi ba da yake naki ba. Ke kadai zai yiwu ke ya zamanto cewa kin wadatu da namiji ƙwaya ɗaya, amma namiji har abada ba zai wadatu da mace ƙwaya ɗaya ba. Dole yana buƙatan. Sai sa zaki ga wani idan ku yi haƙuri abin ya ɗauke, amma zan ƙarasa haka. Sai sa za ku ga wani idan mace ta kasance, idan misali yana da mata ɗaya, yana tsoron matarsa kai je mata kishiya, sai kama bin wasu matan a waje. Wani zai kwanta da mace a rana aƙalla biyar bayan matarsa ta sunna. Saboda asalin system ɗin namiji, ɗaiɗaikun mazaje ne suke iya wadatuwa da mace ɗaya. Saboda tsarin da Allah ya wa namiji, dole ne yana buƙatar wata ƙarin mace. Ba wai don kin rasa wani abu da kike tunani a rayuwa ba, ko kin rasa ci, ko kin rasa kyau, a'a, kina da kyanki, duk komai zai iya yiwuwa a ce namiji ya samu a wajenki, amma fa ba za ki iya toshe mashi kafan son wata mace bayan ki ba. Ƙarya ne wannan, bai yiwuwa. A aksarin maza haka suke rayuwa. To shi yasa Allah da ya halicci namiji sai ya mashi wannan zaɓin. Ke kuma da ya san halittan ki cewa zai iya wadatuwa, ki wadatu da namiji ƙwaya ɗaya ba tare da ke tare da wasu mazan ba. To wannan yasa Ubangiji ya ce to namiji ɗaya ɗaya ya isan wa mace ita kadai. Da haka zai iya mu'amala da ke, mu'amala da sauran matan kuma a zauna lafiya. Amma ke da zaki zo ki mu'amala da maza da yawa, matsala zaki samu. To a taƙaice wannan jan hankali ne da nasiha da kuma faɗakarwa game da abin da ya shafi wa game da abin da ya shafi wato kishi da ake magana, kishi kumallon mata kenan. So muna roƙon Allah subhanahu wataala, wanda take da tsananin kishi Allah ya sassauta mata, wanda kuma take da shi daidai wa daidai Allah ta'ala ya mata albarka. Wannan shine abin da muke so mata su kasance a kan tsari. Akwai yadda ake kishi addinin musulunci, ku je makaranta ku koya, akwai yadda ake yi. Wannan shi wallahu ta'ala alam. Allah ya kiyaye mu daga mummunan kaddara. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.